Shekara 100 baya, kai wani shekara 100, shekara 50, kai wani shekara 50, shekara a'a, ya 30 ma ba ma nan mu. Shekara 20 da ta gabata, ni ɗin nan muna 'yan yara, duk wanda ka ji an ce yana da hawan jini, ciwon masu kuɗi, ciwon siga, ciwon masu kuɗi. Talaka ina ruwansa da wani ciwon hawan jini? Ina ruwan talaka da ciwon siga? Ina ruwan talaka da ciwon me? Wasu ciwuka. Ciwon waye? Ciwon masu kuɗi. Me yasa waɗannan cututtukan, ciwon hanta ya zama ciwon masu kuɗi? Su ne suke ciye-ciyen kayan gwangwani. Su ne komai. A ba Turai, Turai sun zo da wani alewa ce ta gwangwani. Kai mai kuɗi ka ɗauko ka zurɓa ka sha. Kai mai kuɗi kai ne shan kayan gwangwani. Kai mai kuɗi kai ne cin ƙwan gidan gona, kajin gidan gona, komai na gidan gona, kifin gidan gona, komai. Ku masu kuɗi ana motsawa, ba a motsa jiki. Tafiya, dala, kai direba dala ɗauko min mota. Haka zai ɗauko mota. Kana tafiya da tumbi rinƙi-rinƙi, gari guda ka shiga mota, komai ba motsa jiki. Dole cututtuka su kama ka, alaji. Amma talaka iri na, zan tashi in yi noma, zan daki tuwon dawa, miyar kuɓewa, zan ci tuwon dawa, zan miyar kuka, zan ci alayyahu, zan ci zogale. Ni talaka. Kai kuma mai kuɗi, he, kai, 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 ku nemo mana jan miya. Dole jikinka ya mutu, alaji. Dole ka samu matsala. Na ƙalubalanci yawan masu kuɗin nan dukansu na Najeriya. Duka masu kuɗin nan, in za a ce a rabu gida biyu, masu kuɗi su ware gefe guda, talakawa masu noma, masu saran ice su ware, su waye suka fi lafiyar jiki? Za ka samu masu kuɗin ba lafiya. Idan an ce in ware, ni ma cikin talakawa zan koma. Eh, masu kuɗi ba zan shiga cikin ku ba. Da ba ku da lafiya ai. Ciye-ciyen ku ya jawo muku matsaloli. Hatta a fannin zamantakewa aure, fannin cikin gida, talakawa masu noma, masu faskare, 'yan galuwa, 'yan kaza sun fi lafiya. Amma kai gida mota AC, office AC, gida AC, ana tafiya ana wani kaza kaza, ana wani kai kaza, an ci abinci an kwanta, ba motsa jiki. Kai kullum ana honorable, jaka za ka ɗauko, amma zo an ce kawo mu ɗauke ma jaka, kawo kawo. A malam sun kashe ka. Ka motsa jiki. Ni ma yanzu nan da nake muku magana, nema zan nemi inda ake jimin, jimin wajen motsa jiki, in je in ta motsa jiki saboda ba na so in mutu ni ma da wuri. Ya kamata mu dan huta. To mu koma maganin da zan muku bayani jama'a. Maganin ciwon hanta mai ɗauke da lamba ta ba, hepatitis B. Ana ta magana, ban yi maganar maganin ciwon hanta ba, ban yi ba. Wannan bishiya da kuke gani tana ɗauke da sinadarin da yake taimakawa hanta ta samu lafiya. Virus ɗin da yake kumbura hanta, wannan kuma tana ƙona shi. Wace bishiya ce wannan? Wannan ita ce bishiyar kanya. Kun gani? Wannan su ne 'ya'yan kanyan, ba su nuna ba, ga su nan. Kun gan su? 'Ya'yan kanya ga su nan, ba su nuna ba. To wannan bishiya ya ake take yin maganin ciwon hanta? Bincike ya tabbatar tana maganin ciwon hanta, kuma mu mun gwada ta yi. Akwai bawan Allahn da yana ɗauke da matsalar ciwon hanta. Ya je zai ba da jininsa a ƙara wani, aka ce kai baka da lafiya, hanta ka ta kamu, take kawai sai ya langwabe. Shikenan, tun daga ranar da ƙarfinsa ya tafi, amma ya tafi lagwai-lagwai, aka ɗora shi a magunguna, ya sha wannan bai ba, sai aka ba shi laƙanin ya ɗebi lallagowa, lallagowa, ran nan na ƙarshe irin waɗannan ‘yan ƙananan na ƙarshe, ‘yan ƙananan ganyayyakin ƙarshe lallagowar ya ɗebe su. In ka ɗiba misali, kamar ka ɗebi kamar haka, wannan ya wadatar.
Wannan ya ba cewa za ka yi ka ɗura cikin ka wannan ba, ba haka nake nufi ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, guda bakwai sun wadatar, guda bakwai, guda bakwai, guda bakwai, guda bakwai ya wadatar. In ka je ka banka cikin ka wannan, kai overdose, ba ni na gaya ma ba. Sai ka samu gishiri ka wanke, kun ga yanzu ai da dauɗa, sai a wanke da gishiri, a wanke, a wanke, a wanke. In aka wanke, sai a ɗauke ta, sai a tafasa ta a cikin ruwa, a cikin ruwan zafi. Ruwan zafi, amma ba banka mai wuta za ku yi ba. A'a, wuta a hankali, bil bil bil, sinadaran suna ɗauke. In ya tafasa, sai ka jefa yar jakanwa ya kaɗan, sai ka tace ruwan, ka ɗebi kofi ɗaya da safe kafin ka ci komai ka sha. Da yamma ma ka sha. Kai kwana 7 kana yi, ka je a gwada ka. In Allah ya yarda za a same ka haliyan min maradul kabadi. Za a same ka insha Allah ciwon hantaka ya tafi da izinin Allah. In ka ga dama ka jaraba, in ka ga dama kai sharing, in ka ga dama kai mun addu'a. Mu dai mun baku, kuma insha Allah masu shi suka yi amfani da wannan za su dace da izinin Allah. Sunana Hafiz Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo mana magana 08144613030 ko 08022999691. Maganar da Jamilu Umar ya turo mana da tambaya. Malam Jamilu Umar, tambayar ka akan abin da ya shafi ciwon hanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon hanta babban ciwo ne kuma mugun ciwo ne. An faɗa akwai hepatitis A, B, C, D zuwa ga nan da sauransu. Kamar yadda na ga marubuta suna rubutawa. Amma dai mafi munin hepatitis mai illar shine hepatitis B. Shine mummuna, tunda wani virus ne yake shiga cikin hanta ya kumbura ta. Maganin ciwon hanta wanda na san yana da shi kuma mai kyau, sunan shi Dr. Murtala Kawo. Dr. Murtala Kawo lalle yana da maganin ciwon hanta. Sadaka idan kana buƙatar maganin ciwon hanta, to ka tuntuɓi Dr. Murtala Kawo Kaduna. Shikenan, in Allah ya sai ku yi magana da shi, sai ya baka. Kai har da quick ejaculation ma akwai masu tambaya ta maganin da zai sa su dogon zango a fannin mu'amala aure. To kai ma mai magana dogon zango, ku je ga quick ejaculation can. Magani ne haɗaɗɗe na ga herbal medicine, kuma yana da tasiri da gaske. A je a tuntuɓe shi, insha Allah za a samu waraka. Zama.